Ga watan Rajab a shekara ta 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan 1 a shekara ta 2024 miladiya. In ba manta ba, darasinmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen aya ta 81. Kenan za mu tashi farkon aya ta 82, faɗin Allah madaukakin sarki: والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Amma za mu koma mu sake ɗaukowa daga farkon aya ta 80 daidai. Kuma insha Allah yau shi ne darasinmu na 25 a cikin sura. Haka za mu tashi daga faɗin Allah: wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Ba da wanda ya yadda akwai wutar amma ya ce in an shiga ba za a dawama ba, duk sunan su kafirai. Al-kufru millatun wahida, shi kafirci abu ne guda, ko da hanyoyinsa suna da bambanci. Shi yasa sau da dama Allah in zai magana akan kafirai sai ya kawo sigar jam'i, in zai magana akan nau'in kafirci sai ya kawo shi da sigar jam'i, amma shi kuma musulunci sai a kawo shi da sigar mufradi, saboda shi musulunci hanyar shigarsa ɗaya ne, shi ko kafirci hanyoyin shigarsa yawa ne da su. Shi yasa Allah ya ce Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati, sai ya ce ila nuri, wallazina kafaru awliya'uhum at-tagutu yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumati ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Kaga zulumat kafirci ake nufi, amma an-nur musulunci ake nufi. Zulumat an kawo shi jam'i, nur an kawo shi mufradi. Yasa Allah ya ce wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wajada Allah 'indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Sai ce auka zulumatin fi baharin lujjiyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahabun zulumatun ba'daha fawqa ba'd man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Da dai kafirci gida guda ne, hanyoyin shigan ne da yawa. Wani ya shiga gidan kafirci ne ta hanyar musun wuta, wani ya shiga gidan kafirci ne ta hanyar musun aljanna, wani ya shiga gidan kafirci ne ta hanyar musun alkiyaman ma baki ɗayanta, wani kuma ya yarda da dukkan waɗannan. Inda ya samu matsala shine ya yarda kafiri zai shiga wuta amma ba maganar dawwama. To shine abin da Allah yake magana a nan cikin aibubbukan Yahudawa. Sun yadda da cewa za a shiga wuta, sun yadda da cewa akwai wutar, amma ina suka samu matsala da suka ce in an shiga ba za a dawwama ba koda da kafirci ne. Lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat. A darasin da muka ya shuɗe mun riga mun yi maganganu dangane da abin da malamai suka faɗa game da me ayyaman ma'dudat, tunda ita wannan ayar kamar maimai muke yi. Wasu malaman sun ce abin da suke nufi da ayyaman ma'dudat kwana 40, kawai kwana 40 za su shiga su yi a wuta su fita. Sannan kuma suka ce ku kuma ku za ku maye mana gurbin, ku kuma ku ci gaba da zama a ciki. Kaga wata sabuwar ƙaryar. Wai suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa su kuma idan sun fita su za su shigo, su kuma su ci gaba da zama su halifance su a cikinta. Wannan kuma ƙarya ce ita ma mai zaman kanta. Shine mala ya ce ayyaman ma'aduda da suka ce sai kwanaki ƙididdigaggu, ai qalila, yan kaɗan, 40 yawman, kwana 40, muddata ibadati abaihimul ijla, gwargwadon kwanakin da iyayensu suka yi suna bautar ɗan maraƙi a lokacin da Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah ya ba su. An gane ko? Kamar yadda ayoyi suka yi magana cikin suratul Araf da cikin suratu Taha. An gane ko? Domin da Annabi Musa ya tafi zuwa ga ganawa da Allah, ya bar ɗan uwansa Haruna ya zama halifansa cikin Banu Isra'il. Ya ce da shi ukhlifni fi qaumi wa asli wa la tattabi sabilal mufsidina, ka kulan min da gari, ka kulan min da mutane na, kada ka bi har hanyar maɓannata. To bayan tafiyarsa kuma sai Samiri ya yi musu ɗan maraƙi, wanda ɗan maraƙin yana gunji yana kuka, kuma sai ya ruɗe su da shi ya ce haza ilahu kuma ilahu Musa fa nasiya. Wannan shine ubangijin ku, ubangijin Musa. Mantawa Musa ya tafi neman sa a wani waje, alhalin gashi nan a kusa. Shine Allah ya ce fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar, ya fitar musu da ɗan maraƙi mai jika-jika kuma wanda yake gunji irin na ƴan maraƙai. An gane ko? Wannan kwanaki 40 Annabi Musa ya ba su suna ta wannan bautar ɗan maraƙin har sai da ya dawo. To wannan kwanakin suka ce iya su ne kaɗai Allah zai azabtar da su a ranar lahira. In sun shiga wuta iya kwana 40 za su yi sai su fita. Summa tazulu, suka ce sannan wutan ma daga ƙarshe sai a neme ta a rasa. Sai Allah ya ce kul, ka ce da su, ai qul lahum ya Muhammad, ka ce da su ya kai wannan annabi mai girma, a attakhattum inda Allahi ahadan, shin kun riƙe alƙawari ne da Allah? Malai ce huzifa minhu hamzatul wasli, an shafe hamzatul wasli a nan istigna an bi hamzatul istifhami, saboda wadatuwa da hamzatul istifham.
Kamar yadda muka faɗa, alhamza guda biyu ce asali a wajen. A attakhadtum inda Allahi ahadan, alhamza ta farko ta tambaya ce, alhamza ta biyu hamzatul wasl ce. To sai aka takaitu da alhamza ƙwaya ɗaya a biran ɗayar, ɗayar sai ta wakilci ɗayar. Daka abin nufi tambayar su, shin kun riƙe alƙawari ne tsakaninku da Allah cewa in kun shiga wuta kwana 40 za ku yi, daga nan sai ku fita? In akwai inda aka yi wannan alƙawarin, to ku gaya mana. In akwai wata aya da ta nuna haka, to ku karanto mana. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Domin shi addini dan hujja ne, dan dalili ne. Allah baya tirsasa bayi, sai dai ya gamsar da su da hujja da dalilai. Idan Allah ya ga dama sai ya ce kowa sai yayi sallah, sai ya sa maka imani da yadda da sallah a zuciyarka. Amma Allah bai yi wa kowa haka ba. Na farko ya halicce ka, ya baka hankali, ya baka tunani, ya saukar da Qur'ani, ya aiko annabawa, annabi yayi bayani, ya barka da hankalinka da tunaninka, kai kuma ka zaɓa ka gasa. Wannan shine adalci na Ubangiji subhanahu wata'ala da yawa bayi. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Daka a attakhadtum inda Allahi ahadan, shin akwai wani alƙawari da kuka yi da Allah ne? To a nan an yi tambaya da hamzatul istifhami, a attakhadtum inda Allahi ko attakhadtum inda Allahi ahadan. A ka'ida ta larabci shine duk inda tambaya take wacce farkonta aka yi ta da hamzatul istifhami a, to ɗayan biyu ne. Idan tabbatarwa ake nufi, to amsar ta shine bala. Idan korewa ake nufi, to amsar ta shine na'am. Yanzu misali a ce da kai, a akalta ta'am, shin ka ci abinci? In ka ci, me zaka ce? Bala. Da ka ce bala, to alamar ka ci kenan. Kamar faɗin Allah, alaysa Allahu bikafin abdahu, amsa shine bala, saboda tabbatarwa ce. Alaysa zalika biqadirin ala ayyuhiyal mauta, bala. An gane ko? To da haka duk inda tambaya take da a hamzatul istifham, in e ce, amsa shine bala. Ma'ana baka buƙatar sai ka sake maimaita kalmar, saboda fasaha irin ta larabci da taƙaice zance. Yanzu kaga wani zai iya ɗaukar doguwar hanya, in aka ce a akalta ta'am, shin ka ci abinci, sai ce akaltu, na ci. To kaga wannan hanya ce mai tsawo, kawai bala shikenan. To amma idan kuma ba haka ba ne, a'a ne amsar, korewa ce ba tabbatarwa ba, sai ka ce na'am. A akalta ta'am, shin ka ci abinci? Kana so ka ce ban ci ba, sai ka ce na'am. To kana cewa na'am, an san baka ci ba ne ba. Ina fata an gane. To ku lura da kyau inda ka'idar take a nan. A attakhadtum inda Allahi ahadan, shin kun riƙe alƙawari ne tsakaninku da Allah? Shin nan e ne ko a'a ne? A'a ne. Ba inda suka yi alƙawari da Allah akan abin da suka faɗa, ƙarya suka yi. To kaga inda amsa za a bayar sai a ce me? Na'am, ba a riƙa ba. An gane ko? Da haka Ubangiji ya ce qul a'attakhadtum ko qul attakhadtum inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahada. Shi Allah baya saba alƙawari. Duk wani alƙawari da kasan Allah madaukakin sarki yayi, a kusa ko a nesa, wannan alƙawarin zai tabbata. Inna ma tu'aduna la'at likulli naba'in mustaqar fa sawfa ta'lamun fala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin. Zaka alƙawarin Allah gaskiya ne. Wa'adallah la yukhlifu Allah wa'ada walakinna aktsara an-nasi la ya'lamun. Malai ya ce mithaqan minhu bidhalika, Ubangiji baya saba alƙawari inda yayi muku. To sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce falan yukhlifa Allahu ahdahu, Allah baya saba alƙawari. Ai bihi, wanda yayi, la da dai kuma bai yin ba. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, lallai kuna faɗa wa Allah ne abin da ba ku da sani a kansa. Maganar cewa in kun shiga wuta za ku yi kwanaki ku fita, wannan babu ilimi akan wannan magana ce kawai da molanka. Domin duk maganar da babu hujja mutum ya faɗe ta, to ya zama shaci faɗi, ya zama jahilci, ya zama magana da molanka. An gane ko? Nan ma kalmar am ma'anarta shine bal, am ce munqati'a, ma'anarta shine bal, ba haka ba ne.
Taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, kawai kuna faɗar abin da baku sani ba ne ku jingina wa Allah. To kaga wannan ma yana daga cikin laifuffukan su, kuma wannan laifi ne ko a da ko a yanzu, ka faɗi abin da baka sani ba kuma ka ce Allah ne. Qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Shine alqawlu ala Allahi bila ilm. Mutum ya faɗi magana kuma ya ce Allah ne ma ya ce, ko haka yake a addini. Kaga wannan jahilci ne ba kaɗan ba. Kuma ka sani yi wa Allah ƙarya ba fa kamar yi wa kowa ba ne ba. Yi wa manzon Allah ƙarya ba fa kamar yi wa kowa ba ne ba. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban aw kadhaba bi ayatihi, a wata ayar aw kadhaba bis sidqi idh ja'ahu, a wata ayar faman azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam. Kai da ake yi maka wa'azi kuma kana ƙarya, kana kumfan baka, kana cewa ai Allah ma ya ce, ai annabi ma ya ce, alhalin Allah bai ce ba, annabi bai ce ba. Ba wata aya da ta faɗa abin da ka faɗa, ba wani hadisi da ya faɗa abin da ka faɗa cewa Allah ya ce ko annabi ya ce. Da haka mu iya bakinmu wajen faɗar magana mu ce Allah ne ya ce, alhalin bai ce ba, ko faɗar magana mu ce annabi ne ya ce, alhalin bai ce ba. An gane ko? Domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Ahir kada ku yi suɓutar baka ku ce abu kaza. To dukkan wanda ya ce abu kaza halal ne ba tare da hujja ba, ya yi wa Allah ƙarya. Duk wanda ya ce abu kaza haram ne ba tare da aya ko hadisi da ya dogara da su ba ingatacce, to wannan abin da ya yi wa Allah ƙarya. To Allah ya ce ku sani kwa masu yi wa Allah ƙarya babu su babu samun rabo a lahira, ma'ana babu su babu shiga aljanna. Da haka ya kamata mu hattara, ya kamata mu kiyaye. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin sa mutawatiri ya ce al-kadhibu ala ahadin, al-kadhibu alayya laysa kal-kadhibu ala ghairi, ko al-kadhibu ala ghairi laysa kal-kadhibu alayya, au kama qala alayhi salam. Yi min ƙarya ba kamar yi wa kowane mutum bace ba. Kuma manzo Allah ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Dukkan wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina mun, to ya nemi wajen zaman sa a wuta, ko ta cika sai an matsa mar ya shiga. Ballantana ma wuta ba za ta taɓa cika babu irin waɗannan a ciki ba. To kaga ya kamata mu sani magana game da maganar addini ba magana ce irin ta teburin mai shayi ko irin ta tukuban mai tsire ba, ko magana ta majalisa. Magana ce da sai ka tsayi ka yi tsam, ka tabbatar da abin da za ka faɗa na e ko na a'a. Tare da dukkanin maganganu za a yi maka hisabi a kai, amma wannan hisabin ta yafi me, yafi tsanani. Saboda in ka ce Allah ya ce, to yanzu wani zai ɗauka ya je ta yin abin da ka faɗa ɗin. In ka ce annabi ya ce, yanzu wani zai ɗauka ya je ta yi, saboda ita maganar Allah ko maganar annabi a sorati ce, madogara ce, da ita ake bautawa Allah, wanda ita kuma bautar Allah ita ce rayuwa, dan ita Allah ya yi bayi. To idan mutum ya ɗau lokaci yana abin da ka ɗora shi cewa Allah ya ce ko annabi ya ce, tsawon shekaru, shi ma ƙila ya yaɗa, kuma sai ta bayyana ƙarya ce, ya za ka yi da asarar rayuwa da kai masa? Da me za ka biya shi? Ya za ka yi da asarar lokaci da kai masa? Da me za ka biya shi? Baka da abin da za ka biya shi. To inda matsalar take, kuma mutane su mutu suna wannan abin, baka dawo ka sauke su daga kan abin ba wanda kai ka ɗora su a kai. To kaga wannan ba za a haɗu ba kenan sai a ranar tashin alkiyama a gaban zatin Allah. To kuma da me za ka biya su in Allah ya tsara ka? Allah zai tambayi wane, me yasa kake kaza? Zai ce malam wane ne ya ce mun. Kai malam wane, me yasa kace masa kaza? Me hujjarka? In akwai aya sai ya kawo, in akwai hadisi sai ya jayo. Amma babu, kaga kenan ka cuce shi, ka batar da shi. Yanzu gaba ɗaya rayuwarsa yayi condemning ɗinta, ya lalata lokaci, yayi wasting time. Wannan shine haɗarin irin wannan. Da haka ya kamata mu kiyaye lallai magana akan Allah, magana akan manzon Allah, magana ce mai matuƙar haɗari, ba a yin ta sai da ilimi.
Shi yasa Allah yana gaya mana aibubbukan Yahudawa da laifuffukan su, wanda su ne suka tattaru suka ja ya ce ya tsine musu, ya yi fushi da su. Daga ciki suna faɗa wa Allah abin da ba haka ba da sunan addini, su ɗora mabiya a kai, su ɓatar da su, su halakar da su. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Ubangiji ya ce bala, bari wannan zance, an gane ko? To wanne daga ciki ake nufi? Na cewa attakhadtum inda Allahi ahadan ko kuma lan tamassana naru? Malamai suka ce na farkon ake nufi, lan tamassana naru, wanda shi aya ta fara da shi, wa qalu lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. To daka farkon wannan ayar zai rushe abin da ya zo a farkon wancan ayar. A farkon wancan aya sun ce wuta ba za ta taba su ba. A farkon wannan aya sai Allah ya ce ba haka ba ne, bala ai bala tamassukum, ba haka ba ne, tabbas wuta za ta taba ku. Kuma ba magana ayyaman ma'aduda ba ne ba, a'a, wa takhluduna fiha, dawama za ku yi. To amma ga yadda bayanin yake, ga kuma yadda sharuɗan yake. Malai ce ai tamassukum wa takhluduna fiha, wuta za ta taba ku kuma za ku dawama ma a cikin ta. Man kasaba sayyi'atan, dukkan wanda ya aikata muggan laifuffuka, mafi girman laifuffuka wanda ya fi kowanne muni shine shirka. Duk wanda ya mutu yana shirka, wa ahaqat bihi khati'atuhu, kuma zunubansa suka kewaye shi, ma'ana suka rinjaye shi. Malai ce bil ifradi wal jam'i, an karanta wa ahaqat bihi khati'atuhu ko dai da jam'i ko kuma da ifradi. Wa ahaqat bihi khati'atuhu ko wa ahaqat bihi khati'atuhu, laifuffukansa suka kewaye shi. Mun faɗa a wancan darasi, lafazin sayyi'a a nan ana nufin babban zunubi shine shirka. Amma a wani lokaci akan ce sayyi'a ana nufin ƙaramin zunubin da bai kai shirka ba, amma dai a nan abin da ake nufi da shi me shine babban zunubi, shirka kenan. Domin dawwama a wuta baya yiwa sai ga wanda ya mutu da shirka. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida, wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. An gane ko? Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. To kaga shirka kenan, haka ita ce mafi girman zunubi. Luqman ya ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Haka kalmar sayyi'a nan ana nufin babban zunubi, shirka. Amma kamar yadda na gaya mana, wani lokaci ƙaramin zunubi yana zuwa da sunan sayyi'a wanda bai kai shirka ba. In tajtanibu kaba'ir ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Sayyi'at a nan ana nufin ƙananan zunubai, amma sayyi'a a nan ana nufin babban zunubi, balma mafi girman su, wanda shine shirka. Da haka ka'idar shine duk wanda ya mutu yana shirka sannan kuma yana aikata ƙananan zunuban ma da ba su kai shirka ba, to wannan in ya shiga wuta dawwama zai yi. Fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Ire-iren waɗannan su ne ‘yan wuta waɗanda za su dawwama a cikinta. An gane ko? Wannan shine ƙarshen darasinmu na makon da ya shuɗe. Ubangiji ya ce wallazina amanu, waɗanda ku suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na gari, ula'ika, su ko waɗannan, ashabul jannati, su ne ‘yan aljanna, hum fiha khalidun, su ma za su dawwama a cikinta. To a ka'ida shine shi Qur'ani duk lokacin da ya faɗi abu sai ya faɗi kishiyarsa. Tunda an faɗi wuta da ‘yan wuta da dalilin da ke sa a shiga a dawwama, to kuma dole sai an faɗi ‘yan aljanna da aljannar da kuma dalilin da ke sa a shiga ita ma a dawwama. Wannan yasa ake kiran Qur'ani da masani. Masani abin da ke ambatan abubuwa da kishiyoyinsu. Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabiha masani. To kalmar masani tana nufin duk abin da aka faɗa sai an faɗi kishiyarsa. In an faɗi wuta, a faɗi aljanna. In an faɗi mumini, a faɗi kafiri. In an faɗi abin da ke sa a dawama a wuta, a faɗi abin da ke sa a dawama a aljanna. In an faɗi sama, a faɗi ƙasa. In an faɗi dama, a faɗi hagu. Wannan shine ka'idar Qur'ani. Kaga asalin magana akan kafirai ce. Da sai ka ce to me ya kawo maganar muminai? A'a, dan a fito da abin fili, Kowa ya fahimta, domin su kafirai kishiyoyin muminai ne, ita wuta kishiyar aljanna ce, shi imani kishiyar kafirci ne, dawwama a wuta kishiyar dawwama a aljanna ne. To shi yasa bayan an ce bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu ko khati'atuhu fa ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun, sai kuma aka ce wallazina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Sai Allah ya ce mai
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Ubangiji maɗaukacin sarki ya ce wa iz akhadna mithaqa bani Isra'il, tuna yayin da muka riki alkawari da mu da banu Isra'ilawa. Lafazin wa iz, wawun ɗin nan wawul adafi ne, ma'ana ana ci gaba da jero mana laifuffukan da Yahudawa suka yi wa Allah. Sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara qalu atattakhiduna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alaina. Wa iz qataltum nafsan fadara'atum fiha. Wa iz wa iz wa iz, gashi nan ana ta faɗa. Da haka da zaka ɗauki lissafi kai ta kidanyawa, zaka ga laifukan da Yahudawa suka yi wa Allah ba kaɗan ba ne ba. Shi yasa dan kaji Allah ya ce ya tsine musu, dan kaji Allah ya ce ya jefe su da talauci kuma da shi za su mutu, dan kaji Allah ya ce kaza da kaza da kaza game da su, to kar ka ɗauka kawai abu ne wanda aka yi shi ba tare da hujja ko da dalili ba. Laifinsu ne ya jawo musu, zunubansu suka jawo musu. Allah ya daɗe yana tara su, ya musu ni'imomi ba adadi, kuma su sun kafirce masa kafirin da ba adadi, kafircin da babu adadi. Wannan ma yana daga cikin laifuffukan su wanda za mu karanta a yanzu. Da haka wawun ɗin nan wawul adafi ce. Sannan a lokaci guda malaman tafsiri suka ce ana kaddara fi'ili shine wadhkur iz akhadna mithaqa bani Isra'il, ka gaya wa mutananka a yayin da muka riki alkawari da banu Isra'ilawa. Mu mun cika namu, su ba su cika ba, tare da mun musu alkawari da in sun cika namu mu ma za mu cika musu. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum. In kun cika mun zan cika muku. Amma shi Allah ya ta cika musu nasa, su kuma suka ƙi su cika masa nasu. Shi yasa Allah ya ce inna sharrad dawabi inda Allah alladhina kafaru fahum la yu'minuna alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Aw kullama ahadu ahadan nabadhahu fariqun minhum bal aktharuhum la yu'minun. Zaka Yahuda ba sa cika alƙawari. Duk wanda yake jin cewa ba Yahude zai cika masa alƙawari ko ba Yahude yana da time factor, yana da kula da lokaci, yana ƙarya ne, yaudara ce, tarkon ɓera ne. Ka san tarkon ɓera kifi ne ko? Lokacin da kaga an sa wa ɓera kifi, sansa ake yi wayan me a kama shi ne. Da haka in ba Yahude ya maka alkawari ya cika, shigo shigo ba zurfi ne, ka saki jiki ne ya cuce ka. Domin abin da ke nuna wane mai alkawari ne ya cika na Allah. Duk mutumin da ya cika alkawarin Allah to zai cika na kowa. Amma duk wanda ya karya alkawarin Allah, wallahi ba zai iya cika kowa alkawari ba, sai dai dan yaudara, sai dai dan ha'inci. Ina fata an gane. Qur'ani yana koyar da mu wannan ne dan mu zama wayayyu, domin an san akwai da yawa daga cikin mutanen da musulmi ne, suna amsa sunan musulunci, amma ba su gane wannan makircin da sharrin na Bayahude ba. To shine Allah yake fito mana da abin fili dan mu fahimta, dan mu zama wayayyu, dan kar mu saki jiki da su duk wani daɗin baki da za su yi mana. To shine Allah ya ce mun yi alkawari da su. Kalmar almithaq yana nufin alkawari mai ƙarfi.
Akwai bambanci tsakanin ahad da kuma mithaq. Suka ce ahad alkawari ba mai ƙarfi ba, amma mithaq alkawari mai ƙarfi. Shine a wata ayar ma Allah ya ce wa akhadna minhum mithaqan ghaliza, muka riki alkawari mai ƙarfi da su. To kalmar mithaq ko ba a haɗa mata da kalmar ghaliz ba, yana nufin al'ahadul mu'akkad, alkawari mai ƙarfi. Da haka alkawari ba na sako-sako Allah ya da banu Isra'ila ba. Malaman tafsiri sun yi maganganu da yawa dangane da shin wani alkawari ne Allah ya da su a nan. Wasu suka ce ayat ta faɗi alkawarin shine la tasfikuna dima'akum la ta'buduna illa Allah kai ko wa bil walidaini ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husnan wa aqimus salata wa atu zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Haka suka ce wannan shine alkawarin. A farko ba a faɗe shi ba, amma a ƙarshe an faɗe shi. A farko aka ce alkawari amma ba a yi fashin bakin yadda yake daki daki ba, amma a gaba sai aka yi fashin bakin. Waɗansu malaman suka ce a ba haka ba ne ba. Alkawarin da Allah yake nufi a nan shine alkawarin da ya da dukkanin 'yan adam baki ɗaya. Tun lokacin muna alamu zarri, muna ƙwayoyin halitta a gadon bayan Annabi Adamu. Domin bayan Allah ya halicci Annabi Adamu sai zuba masa ƙwayayen halittar ‘ya'yansa baki ɗaya a gadon bayansa. Duk wanda za a haifa a duniya a wannan lokacin yana nan, amma a matsayin ƙwayar halitta. To sai Allah ya fito da mu gaban zatinsa, ya yi mana tambaya, dukkaninmu muka ɗau masa alƙawari. Shine wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Kowa an yi wannan alƙawarin da shi. To sai dai wasu sun cika nasu, wasu ba su cika ba. Su Yahuda ba su cika nasu ba, shi yasa Allah a nan yake zargin su. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce wancan ɗin ma zai shiga, amma wannan ɗin ma yana nan. Da haka alƙawarrukan da yawa ne, wancan ma an yi, wannan ma an yi, sannan akwai wasu ma wanda Ƙur'ani zai faɗa a nan gaba. An gane ko? Wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiban wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtum Allaha qardan hasanan la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa man kafara ba'da dhalika minkum faqad dalla sawa'a as-sabil. Suka ce wannan ma alƙawari ne. Allah madaukakin sarki dai yayi alƙawari da su da yawa, wanda za mu faɗa a nan alƙawari ne, wanda ma za su zo a nan gaba alƙawarurruka ne. Abin nufi duk alƙawarin da aka yi da su ba su cika ba, ko ɗaya, ko ɗaya. To alƙawarin da Allah yake so ya gaya mana a nan na farko shi ne ya ce la ta'buduna illa Allah. Na farko a alƙawarin mun ce da su kada ku bauta wa kowa sai Allah. Mala ya ce fit taurati, a cikin littafin at-taura aka gaya musu haka. Kalmar la ta'buduna an karanta bitta, an karanta biliya. Wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, a wata qira'ar la ya'buduna illa Allah. Kowace daga cikin qira'o'in nan guda biyu saba'iya ce mutawatira, ya halatta ka karanta Qur'ani da ita. To amma sai dai kowace qira'ar ka ɗauka kai karatu da ita ma'anar tana canjawa. Idan ka karanta da la ta'buduna illa Allah, kada ku bauta wa kowa sai Allah, suka ce kaga nan ana magana ne da Yahudawan da suke zamanin Annabi, ƴaƴan ba iyayen ba. Amma idan ka karanta da la ya'buduna illa Allah, to ana ba da labari ne akan iyayen na baya can. Abinda wannan yake nunawa in ka haɗa kira'o'in guda biyu, ya nuna alkawarin ya shafi na da, ya shafi na yanzu, ya shafi iyayen, ya shafi ƴaƴan. Ƙira'ar la ya abuduna ta iyayen ce, la ta abuduna ta ƴaƴan ce. To sai malamai suka ce wannan yana nuna idan aka yi alkawari da babanka, kai ma ka shiga alkawarin. Baka cewa ai ni ba ruwana da baba kuka yi, kai ma ka shiga alkawarin. Yanzu ƴaƴan da iyayensu suke mutuwa da bashi, sun rubuta musu ana bin mu bashi, ba su isa ba su ja su cake su ce ai ba ruwanmu, ai ba da mu aka yi ba, dole sai sun biya. Ina fata an gane. Domin alkawari ga uba alkawari ne da ɗa, amma babu akasi. In kai ne kai alkawari, to alkawarin bai hau babanka ba, amma in shi yayi saboda fawa irin ta uba, to alkawarin ya hauka, kai ma sai ka cika. Kuma Abinda wannan yake nunawa, idan aka yi wa babanka alheri, kai aka yi wa, in an ma gori daidai ne. Dan kada wani ya zo ya ce na ba babanka riga, ka ce ina ruwa na, ai shi ka ba. A baka zama dan albarka ba. Sai ka ce na gode, saboda kamar kai aka ba. Balma in ka cika dan albarka, sai ka fi jin daɗi sama da a ce kai aka ba, saboda wanda ya mutunta babanka, mutuncin da ya ma ya mafi naka. Kamar yadda wanda ya wulaƙanta babanka, to gwanda ma ya wulaƙanta ka. Ina fatan fahimci wannan. Wannan shine abin da malaman tafsiri suka faɗa. Shi yasa sau da dama za ku ga abubuwan da Allah ya yi da Yahudawan zamanin Annabi Musa, sai ke gorantawa Yahudawan zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tare da cewa ba da su aka yi ba, to amma da iyayensu aka yi. Shi ku abu aiwa uba kamar an yi wa ɗa ne. Abin da aka yi wa uba za a iya wa ɗa gori. Ina fata an gane. To da haka a wata ƙira'ar biliya, a wata ƙira'ar bitta. In mun karanta da ta, sai ya zama da sigatul khitab kenan, kamar ana magana ce ta kai tsaye. Amma idan ya zama biliya, sai ya zama kamar sigatul khabar, labari ake bayarwa. To kuma kowanne daga cikin biyun ya tabbata. Malaman tafsiri suna da ka'ida da suke cewa alqira'atani kar riwayataini. Idan aka samu ƙira'a guda biyu, kowace za ta tabbatar da hukunci, kamar hadisi ne a samu ruwayoyi guda biyu mabambanta, kowanne in ya inganta zai tabbatar da hukunci ko ya kore shi. Ina fata an gane. Da haka Ubangiji ya ce la ta'buduna illa ko la ya'buduna illa. Kalmar ya'buduna ko ta'buduna in ka karanta, sigatul khabar ne, labari ne, amma malamai suka ce ma'anarsa shine umarni. Umarni a ka'idar Larabci akan kawo labari, amma abin da ake nufi umarni. Kuma idan aka kawo labari a umarni cikin sigar labari, to ya fi ƙarfi. Asalin zancen suka ce la ta'budu ne illallah, kar ku bauta wa kowa sai Allah. An yi alkawari da su akan haka. To amma sai aka ce la ya abuduna ko la ta'buduna, ba kwa bauta illallah sai Allah. Kaga nan labari ne. To suka ce abin da ake nufi kamar ca ake ku daina bauta sai ta Allah. Labari ne amma da ma'anar me? Umarni. Kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa man dakhalahu kana amina, wanda ya shiga Makka ya zama amintacce. Abin nufi fa aminuhu, ku amintar da shi, kar ku taɓa shi. Sai aka kawo da sigar labari amma umarni ake nufi. Kana aminan labari ne, amma ma'anarsa fa aminuhu, ku amintar da shi, kar ku taɓa shi. Ina fata an gane. To da haka wannan kenan. Suka ce abin da zai daɗa tabbatar maka da haka, idan ka ci gaba da tafiya zaka ga sigar zancen ta koma da nahayu a madadin da khabar. Domin da aka ce la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakini, an gane ko? Wa ibn sabili ko wal masakin wa qulu lin nas husnan. Yau jamil, kaga da aka ce wa qulu, an mai da sigar ta zama ta labari, a ta zama ta umarni. Wa qulu, kuma ku ce. Kaga shi yafi dacewa da la ta'budu, kar ku bautawa. Umarni ne duka, wannan umarnin hani, wancan kuma umarnin ayi. To sannan wa aqimus salata wa atuz zakata, kaga duk umarni ne. Da haka shi yasa suka ce shi ma asalin farkon zancen khabar ne amma ma'anarsa umarni. Shi yasa ma Ubayyu dan Ka'ab da wasu daga cikin sahabbai haka kira'ar su take: wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'budu illa Allah, su ba la ta'buduna illa Allah ba. Suka ce domin ƙarshen zancen haka yake: wa qulu lin-nasi husnan wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'riduna. To da haka dai Ubangiji ya ce la ta'buduna, ahir, kada ku yadda ku bauta wa kowa illa Allah, sai Allah. To malamai suka ce a nan an ɗauko lissafi ne daga tushe. Mafi girman haƙƙi akan ɗan adam shine haƙƙin Allah, shine tauhidi, shine kaɗaita Ubangiji da bauta. Ba wani haƙƙi da ya rataya a wuyan ɗan adam sama da wannan. To yanzu Allah zai categorizing ɗin haƙƙoƙi akan ɗan adam, za a kawo su in series, a jere, daki-daki.
To kila wani ya ce, to bayan kuma haƙƙin Allah wani haƙƙi ne mafi girma? Shi ma za a gaya ma. To bayan shi fa wanne ne? Shi ma za a gaya ma. To bayan shi fa wanne ne? Har sai an kai ƙarshe. Duk abin da wannan ayat za ta jera haka suke daki daki a jere. Na farko sai na biyu sai na uku sai na huɗu har a kai ƙarshe. An gane ko? Da haka mafi girman haƙƙi shine haƙƙin Allah na a kaɗaita shi da tauhidi, kada a yi masa shirka. To aya ta faɗa ta ce la ta'buduna illa Allah. To bayan haƙƙin Allah akan ɗan adam sai haƙƙin wa? Sai haƙƙin iyaye. Wa bil walidaini ihsanan. Wani zai iya cewa ina haƙƙin manzon Allah? Malamai suka ce duk inda aka faɗi haƙƙin Allah to na manzon Allah yana ciki, domin ka'idar man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Domin ka'idar qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah a dunkule suke. To in ka cire haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah akan ɗan adam, haƙƙin waye yafi kowa nafi na kowa girma a kansa? Shine haƙƙin iyaye. Haƙƙin iyaye, wa bil walidaini ihsana. Iyaye guda biyu kuma ku kai matuƙa wajen kyautata musu. Allah ya gaya wa banu Isra'ilawa wannan. Ashe kenan hatta a addinin at-Taura dole ne ɗa ya bi iyaye, dole ne ɗa ya kyautata wa iyayensa. Wannan shari'a ce tuntun tale-tale. Duk addinin da Allah ya aiko annabawa da shi, ya saukar da littattafai da shi, a cikinsa akwai tauhidi kuma akwai bin iyaye. To amma me yasa yau zaka ga ba wanda ya fi Yahudawa saba wa iyaye, wulaƙanta iyaye? Ɗa shi ke da haƙƙi kan iyaye, iyaye ba su da haƙƙi akan ɗa. Yanzu in ka daki ɗanka sai a raba ka da shi, sai a kulle ka. Su haka yake a wajensu. Maganar ɗa ya girmama iyayensa, ya mutunta su, ya kaza, su wannan bai ɗaɗa su da ƙasa ba. Akwai wata rana da suke da ita, ranar iyaye, wanda zaka ga ana faɗar ta mu a nan a gidajen rediyo. To amma mu ba mu santa ba ma da yawancin mu. Me ake nufi da ranar iyaye? Kaga kai da yake musulmi ne, kowace rana taka ta waye? Ta iyaye ce. Da safe ne babanka ya ce zo zaka zo, da daddare ne zo zaka zo. In zaka fita kasuwa ka gaishe shi, in ka dawo ka biyo ka gaishe shi. To haka ma babaka. To amma su fa ba wannan. Uba a shekara rana ɗaya ke da ita, uwa a shekara rana ɗaya take da shi, shine ranar iyaye. Kai in an faɗa sai ka ɗauka girmama iyaye ne, wulaƙanta iyaye ne, ba girmama su ba ne ba. Ranar iyaye ma'ana ranar ce kaɗai cikin kwana 360 na shekara kake da lokacin iyayenka da zaka saurare su. Yadda abin yake shine, su idan iyayensu suka girma sai su kai su gidan gajiyayyu, gidan tsofaffi, yadda ka san gidan zu, a sa biri a keji, a sa, to su haka ake kai iyayen a sassa su a keji. To sau ɗaya ne a rana a shekara za a ce yau ranar iyaye ce, to kowa sai ya zo ganin uwarsa, sai ya riƙo fulawa. Fulawa fa ba ta gaske ba, ba ta cincin ba, fulawa ta roba ta banza, wai ya zo ya gaida babarsa da wannan fulawar roba. Na taɓa ji da kunne na ranar da ake wannan bikin abuwa Voice of America, ake hira da wata uwa. Wata uwa duk ƴaƴan sun zo suna kawo ƴaƴansu fulawa, ita sai aka ganta a gefe tana kuka. Sai ɗan jarida yake tambayar ta, yaya yau ranar iyaye ana farin ciki, ke kuma aka gan kina kuka? Ta ce ni tun da ɗana ya kawo ni nan shekara 4, wannan fulawa bai taɓa kawo min ita ba. Fulawar banzan ma ta ganyen ita ba ta da ikon wannan. To kaga wannan saba wa umarnin addinin su ne. A addinin su Allah ya gaya mana su ma an ce su bi iyayensu. Wa bil walidaini ihsanan. Kalmar wa bil walidaini ihsanan, malamai suka ce kalmar ihsanan masdari ne a matsayin sifa, wasu suka ce a matsayin maf'ulun bihi. To idan mun ce a matsayin maf'ulun bihi, takadirin fi'ilin shine wa asinu bil walidaini ihsanan, ku kyautata wa iyayenku matuƙar kyautatawa, domin akan kawo masdari a matsayin maf'ulun bihi lil mubalagha. An gane ko? Ko kuma mu ce sifa, to takadirin zancen wa ahsinu bil walidaini ihsanan, wa ahsinu bil walidaini ihsanan za husnin. An gane ko? Ku kyautatawa iyaye kyautatawar da ta kai a yaba, kyautatawar da ta kai a jinjina muku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana haƙƙin iyaye a kanmu. Ayoyin Qur'ani da yawa Sun ambata mana haƙoƙin iyaye, wannan ita ce ta farko. Amma idan ka ɗau karatu tiryan tiryan a Ƙur'ani, babu wata sura da zaka shiga ka fita baka ga maganar iyaye ba. Kuma dan muhimmancin haƙƙin iyaye, Allah yakan haɗa haƙƙinsu ne da nasa. A nan gaba kaɗan cikin Suratul Nisa, Ubangiji zai ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan. A can gaba a cikin Suratul An'ami, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan. A cikin Suratul Isra, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan. A cikin Suratul Luqman, wa wassaynal insana biwalidayhi ihsanan. A cikin Suratul Ahqaf, wa wassaynal insana biwalidayhi husnan. Ma'ana dai Allah yana nuna mana girma da haƙƙin iyaye. Wani lokaci ya dunkule, wani lokaci in ya dunkule ya fasa bakin. Domin a cikin Suratul Isra, bayan ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan, sai ce imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wakhfid lahumu janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. A cikin Suratul Luqman da ya ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsanan, sai ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. A cikin Suratul Ahqaf da ya ce wa wasainal insana biwalidayhi husnan, sai ya ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Da haka haƙƙin iyaye ba abun wasa ba ne ba. Haƙƙin iyaye ba abun wasa ba ne ba. Shi yasa manzo Allah ya ce alwalidu awsatu abwabil janna. Uba ko uwa su ne ƙyauranka na shiga aljanna. In ka bi su ya buɗe ka shiga, in ka ƙi bin su kuma wallahi ba zai buɗe ba, ba za ka shiga ba. A wani hadisin manzo Allah ya ce ridallahi fi ridal walidaini wa sukhdullahi fi sukhdil walidaini. Yaddar Allah tana cikin yaddar iyaye. Duk abin da za ka yi wa Allah, in iyayenka ba su yadda da kai ba, wallahi Allah ba zai yadda da kai ba. Wa sukhdullahi fi sukhdil walidaini, in iyayenka suna fushi da kai, to ka sani Allah ma fushi yake da kai. Kaga wannan yana nuna mana haɗari na da yawa daga cikin abin da muke ciki a yau na rayuwa, domin da yawa daga cikin ƴaƴa ko dai ba su ma san haƙƙin iyayen ba, ko ba su ɗauke shi da muhimmanci ba, kuma a ce rayuwa za ta yi kyau? Rayuwa ba za ta yi kyau ba wallahi. Duk wata isa da kake jin ka isa, wacce kake jin za ka samu damar da za ka wulaƙanta iyayenka, to ka tabbatar da cewa istidraji Allah ya maka. Idan akwai wata isa da take sa a fi ƙarfin abu iyaye, to da annabawa sun kai su fi ƙarfin su bi iyaye. Amma ka karanta Suratu Maryam, ka ga yadda Allah yake jan kunnen annabawa da su bi iyayensu. Annabi Yahaya, Ubangiji ya ce wa barran bi walidaihi wa lam yakun jabbaran asiya. Mun ce ya bi iyayensa, dan haka Yahaya bai zamo ɗa kangararre mai saba wa iyaye ba. Annabi Isa uwa ke gare shi bai da uba, amma duk da haka Allah ya ce wa barran bi walidati, cikin wasiyar da Allah ya masa ya bi mahaifiyarsa. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, Ubangiji bai sanya ni in zama kangararren ɗa matsiyaci ba, domin tushen tsiya shine saba wa iyaye. Ko kaga kana ci kana sha amma kana saba wa iyayenka, to matsiyaci ne kai, ba mai arziki ba ne ba. Kuma wata rana ci da sha sai ya gagare ka. Amma matuƙar iyayenka suna jin daɗin ka, suna shi maka albarka, to wallahi ba za ka taɓe ba a rayuwarka, ba za ka taɓe ba a rayuwarka. Da haka mu koma mu bi iyayenmu, mu koma mu kyautata wa iyayenmu. Abdullahi dan Umar wata rana yana zaune a Ka'aba, ya je yayi umara ya gama, ya ja gefe yana zaune, mutane suna zuwa suna gaishe shi, ana yi masa fatawa. Sai ga wani saurayi yana ɗauke da wata tsohuwa yana yin ɗawafi da ita. Da ya ga mutane suna cincirin dan zuwa wajen Abdullahi dan Umar, shi bai san shi ba. Sai ke tambaya, wancan wane ne ake zuwa ana ta gaishe shi? Sai aka ce ai sahabin annabi ne, dan sahabin annabi, ya ga annabi, babansa ya ga annabi.
Sai ya aje wannan gyatumar, sai ya tafi wajen Abdullahi dan Umar. Bayan ya gaishe shi sai ya ce, ni ɗin nan da kake gani, tun daga Iraki na ɗauko babata a gadon bayana na kawo ta aikin haji, na yi ɗawafi da ita. Kaga dai wahalar ibada aikin haji. Ya ce amma na zo a gadon bayana, lokacin ba wheelchair, babu kujerar da zai tura ta, a gadon bayansa ya ɗauko ta ƙasa ya ƙasa ya kawo ta, sannan ya zo yana ɗawafi da ita. Sai ce, shin na biya ta haƙƙin da take da shi a kaina na biyayyar ɗa ga iyaye? Ya ce ai ko numfashi ɗaya na naƙuda baka biya ta ba. Abin da wannan yake nufi, duk abin da za ka yi wa iyayenka babu ranar da za ka sallame su. Sun riga sun maka abin da ba za ka taɓa iya biyan su ba, ko me kai musu a duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗa ba zai biya haƙƙin iyayensa ba, sai dai fa inda zai yiwu ya same su suna bayi ya siye su ya yanta. To wannan sahalun ne mumtani'un, abu ne wanda baya yiwa, domin in iyayenka bayi ne, kai ma menene? Bawa ne. To bawa zai sayi bawa? Abin nufi ba a iya biyan haƙƙin iyaye, ba a iya biyan haƙƙin iyaye. Wannan shine halin da muke ciki a yau na da yawa daga cikin 'ya'ya, ko dai ba su san wannan abun ba, ko kuma sun san shi sun take. Yanzu kwanan nan na san kun ga bidiyo na wani yaro da ya kashe babansa kuma yake ikirarin wai ya tura shi aljanna. Wanda kai aka ce ka bi, wai kuma ka kashe. To in da gaske aljanna ce, ka fara tafiya ma, fara kashe kanka man sai ka tafi. Yace kuma ya yadda ya sani, ai daman duk wanda ya kashe wani shi wuta zai je, wanda kuma aka kashe aljanna zai je. Wai shi a tunaninsa so yake babansa ya tafi aljanna sai ya kashe shi. To kaga wannan ba tunani ba ne na mutane, kai ka san akwai ƙwaya a ciki, babu hankali a cikin wannan. To yana daga cikin abin da ke hana ƴaƴan zamani bin iyaye, ƙalubale na ƙwaya. Mafi yawancin ƴaƴan da a yau suka kangare wa iyaye, mafi yawancin su ƙwaya ce. To kaga ko da wannan ya kamata hukumomi, ya kamata iyaye a unguwanni, ya kamata a yi kwamitoci na yaƙar shaye-shayen ƙwayoyi. Domin kana ji kana gani ɗan da ka haifa zai zo ya kangare maka ya fi ƙarfinka. Ɗan da kai ka haifa, ɗan da shi ne farin cikinka, shi ne jarin da Allah ya baka don ka huta gaba a rayuwarka, amma kana ji kana gani wasu lalatattu ɓata gari za su zo su raba ka da shi su lalata maka shi. Da haka yana daga cikin lusarancin da muke rayuwa a cikinsa a yau, kasa haɗa kwamitoci a unguwanninmu na mu yaƙi sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. In muna jiran wai 'yan siyasa, gwamnoni ko 'yan majalisu ko shugaban ƙasa su za su yi mana, su mora irin wannan abin suke yi. Saboda su suke ba da kuɗin madara. Idan ka ji ɗan siyasa ya ba 'yan jagaliya kuɗin madara, wai me ake nufi? Kuɗin su je su sha ƙwaya. Saboda su shan ƙwayar 'ya'yan mutane ta ne musu rana. Shan ƙwayar 'ya'yan mutane ta ne musu rana. Shi yasa in dai mutane suna tunanin wai akwai lokacin da za a daina shan ƙwaya a irin wannan tsarin da muke rayuwa a ciki, to bacci muke wallahi, mu farka, ba za a daina ba. Sai dai kullun yau in an ce Kano ce lamba 1, gobe in mun sako mun dawo lamba 2, Sokoto ta ɗauka. Jibi in mun dawo lamba 3, Katsina ta ɗauka. Sai dai mu tarba kofin a tsakaninmu, amma wallahi ba za a daina ba. Saboda 'yan siyasan nan su suke taimakawa masu ƙwayan nan. Su ne manya-manyan kwastoma na sai da ƙwayar, su siya su ba 'ya'yan mutane. Na taɓa yin irin wannan bayanin a ɗaya daga cikin gidajen gwamnatocinmu na wasu jihohi daga cikin jihohin Arewa. Sai wani kwamishina ya tashi ya ce, a malam ba kwai mana adalci, kuna cewa mu muke sayar da ƙwaya, mu fa ba ma ba su ƙwaya, mu kuɗi muke ba su mu ce su je su sha madara. Na ce to madara irin taka ce ta shayi? Me yasa madarar ba za ka siyo musu ba? Tsakaninka da Allah, madarar da ka ba su kuɗin ka ce su je su sha, ita ce irin wacce ɗanka yake sha a gida kake siyo masa daga supermarket? Duk ɗan siyasan da ya ɗau kuɗi ya ba yaron da ya san yana shan ƙwaya, ko ya faɗa ko kai ya faɗa, ƙwaya ya bashi. Da ₦10 da ka bashi ka san yana sha ƙwaya, da kwalbar Benylin da ka bashi duk ɗaya ce. Dan wannan ka bashi ne indirectly, wancan kuma an bashi ne directly. Mutumin da ka san ƙwaya zai sha sai ka bashi kuɗi, amma kuma sai ka ce kai baka bashi ƙwaya ba, a ƙarya kake yi. Ƙwayar da me ake siyanta? Da kuɗin kuma ka bashi, kuma ka san ita zai saya. Da haka ba wanda zai mana maganin irin wannan fitintunu illa iyaka mu. Taimakon da hukuma za ta yi mana ba taimako ba ne mai yawa in muka jajirce. Taya mu kawai za ta yi. Amma wallahi in dai muka ce za mu zura ido, wai muna tunanin akwai ranar da hukuma za ta yi maganin sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, Maganin shine kawai kowa ya riƙe ɗansa, ya masa tarbiyya gwargwadon iko, ka sa shi a makarantar Ƙur'ani kuma kai masa man-to-man. Lokacin da ɗanka ya tasa ya fara zama saurayi, ba a sakinsa. A nan ne miyagun abokai suke janye maka shi. Minti 10 in kai sakaci baka san inda ya gilma ba, baka san inda wani zai ja shi ba. Kai a lokacin kana ganin ɗanka ne ba matsala, zai dawo ku kwana a gida, shi kuma wani farautarsa yake yi. Saboda a tun ana ba shi kyauta, ana ba shi kyauta, so ake ya saba sha, saboda babu abin da ɗan adam zai saba sha in bai sha ba ya ji kamar zai mutu kamar ƙwaya. Idan ƙwaya ta ratsa jikin ɗan adam, yana iya sai da kayan jikinsa ya sayo ƙwayar, yana iya haƙura da abincin da zai ci ya sha ƙwayar. To me ɗan adam yake wa haka a duniya? Babu. Da haka dole ne iyaye a unguwanni su sa ido game da masu siyarwa da masu fataucin miyagun ƙwayoyi ta hanyoyin da suka dace. Duk yadda aka samu wani yana sai da ƙwaya, a yi kwamitin unguwa a je ko ya daina ko ya tashi. Idan muka kore shi daga nan Bacirawa, 'yan Rijiyar Lemo suka kore shi, 'yan Kurna suka kore shi, ana nan ana nan zaka ga ya fita daga Kano. Kaga mun yi maganin matsalar. Amma 'yan Kurna su ƙyale, na Rijiyar Lemo su ƙyale, na Bacirawa su bar nasu, to duk yaran wajen sai su lalace. Sai ga can unguwar ƙwaya, can ma ƙwaya. To kuma duk lokacin da samari suka lalace fa, abin da wannan yake nuna gaban al'umma bai da kyau. Shi yasa duk mai hankali da tunani ya san gaban mu tana da matsala. Duk da yanzu a cikin matsala muke, amma wallahi gaban mu tafi matsala. Abin da ke nuna gobe da jibi ba wai bokanci ba ne ko wani abu, ka kalli samari kawai shi zai nuna maka ya gobe za ta kasance, ya jibi za ta kasance. Idan samarin yau ƴan ƙwaya ne, to gobe fa shugabannin ƴan ƙwaya za a yi. Idan samarin gobe ƴan ƙwaya ne, to jibi shugabannin fa ƴan ƙwaya za a yi. Domin shi saurayi shi yake tasowa ya zama mai shugaba. In a kasuwanni ne, su ne suke maye gurbin iyayensu in sun mutu. In a ofisoshin gwamnati ne, su suke maye gurbin ma'aikatan gwamnati in sun yi ritaya. Ko a ina ne, su ne dai. Shi yasa Bahaushe ya ce yara manyan gobe. Zama manyanmu na gobe ƴan ƙwaya, manyanmu na gobe. Wannan akwai tashin hankali ƙwarai da gaske. Kuma wannan yana daga cikin abin da muke fuskanta na mummunan yanayi. Abu na biyu, yana daga cikin abin da ke kawo matsala na ‘ya'ya su kasa biyayya ga iyayensu, wani lokaci laifin iyayen. Laifin iyaye ta fuskar ɗayan biyu, ko dai a ƙi kula da yaron, a haife shi a yar, to zai wahala ɗan da ka haifa kayar kuma shi ya zo ya bi ka, ba zai bi ka ba. Saboda na farko kai ma baka bi Allah a kansa ba. Ko da ɗan ya zama nagari, shi kuma Allah sai ya hana shi ya maka biyayya dan ya rama wancan abin da kai ma ka yi. Wannan ma matsala ce daga cikin matsalolin da muke rayuwa a cikinta. A haifi ‘ya'ya ai ta zubarwa. Ba wai zubarwa na anyar ba, a ƙi kula da tarbiyyarsu. Ɗanka baya zuwa makaranta, takamaka wai kai talaka ne, kuma wallahi ƙarya ne. Babu talaucin da zai hana ɗanka ya karatu, kai shi makaranta irin ta matsayinka. Kuma da yawa ma daga cikin waɗanda suka san mahimmancin tarbiyya da mahimmancin ɗa, suna haƙura da abinci su kai ɗan ya yi karatu. Ɗan da ka kai shi karatu, ko da da yunwa, wata ran zai ci da kansa, zai ci da kai. Amma ɗan da ka damu da ka ciyar da shi, ka bar shi da jahilci, to gaba abinci sai ya gagare shi, kai ma sai ya gagare ka. Shi yasa zaka ga waɗanda ba mu ba sun yadda su ji yunwa, su yi asusu, amma su kai 'ya'yansu makaranta mai tsada, dan sun san wannan abin shi zai gadar musu da jin daɗin gobe da jibi. Su talauci bai zame musu ƙalubalen da zai hana su su kai 'ya'yansu makaranta mai tsada mai kyau ba. Amma mu da ƙaramar hujja ta cewa wai shi talaka ne, sai ya haifi 'ya'yan ya zubar. Kuma yana cewa shi talaka ne fa, ya kasa kula da biyu, kuma ya sake haifar biyu, kuma jibi ma zai ƙara haifa shida. Kaga wannan ɓarna ce ƙwarai da gaske. Yana daga cikin abin da ke hana ‘ya'ya su bi iyaye, su kasa sauke nauyin biyayya, ai wa ɗan kiwo irin na ragon layya, kiwo na banza. Akwai iyayen da zaka ga su kuma ba talauci ba ne ya lalata ‘ya'yansu, wadata ce. Shi duka biyun yana lalata ‘ya'ya. Fakewa da hujjar talauci tana lalata ‘ya'ya, sannan wadata ita ma tana lalata yaro. In kai masa kiwo na banza, ka kai shi duk inda zaka kai shi a duniya, ka sai masa duk abin da yake so, ka jiyar da shi daɗi, amma baka haɗa alaƙarsa da Allah ba.
Daga nan ka kai shi har birnin Lantsan dandan ya koyo turanci, amma baka taɓa kai shi daidai da islamiyya ta wuni ɗaya wacce zai gyara fatihar da zai sallah ba. Kai kana ganin ka ga mai masa gata, to billahi lazi ba gata kai masa ba, ko da gata ne irin gatan jaki ne. Shi yasa wani uba a zamanin Sayyidina Umar ya zo ya ce masa, ɗana ba abin da ban masa ba a duniya, amma yana yunƙurin duka na. Yayi ta faɗar abubuwa na gata, na sai masa abin hawa, na sai masa kayan kwalliya, na yi masa kaza, na yi masa kaza. Sayyidina Umar ya ce, ka koya masa Qur'ani? Ya ce a'a. Ya ce to ai me kake so ya maka? Ai daidai abin da zai maka kenan. Ya ce ai kiwon jaki kai mar. Shi jaki ai idan ya ci ya ƙoshi, godiyarsa shine ya tutsu ya kada mai shi ya taka, to ya gode kenan. To duk wanda ya ba wa ɗansa abinci, ya masa dukkan gatan duniya, amma bai haɗa shi da Allah ba, to kiwon jaki ya masa. Ranar da ya ce baba you are very stupid, to daidai yake da ya ce baba na gode. Godiya kenan ai. Kuma iyaye da yawa sun fi damuwa da wannan, sun fi damuwa da 'ya'yansu su ƙware a duniya, amma su ƙware a lahira oho. To abin da ya kamata ka gane shine daga ABCD har zuwa ƙarshen turanci babu ayar da ta ce ɗaya uba, babu ita. Tun daga playgroup in dai na boko ne har ya zama profesa ba zai taɓa cin karo da wata aya ta boko da ta ce ɗaya bi uba ba, babu ita. A ƙur'ani ne kaɗai ake da ayar ɗaya bi uba, ɗaya kyautata wa uba. To kai baka kai shi inda zai koyi wannan ba, kawai ka kai shi inda ya san kalmomin zagi ne, ya san kalmomin kushe, ya san kalmomin kaza da kaza. To kaga dan ya rama da wannan, me laifinsa? Kai ka ɗora shi a kai. Da ka iyaye mu taimaka wa 'ya'yanmu don su zama 'ya'yaye na gari ta hanyar koyar da su tarbiyyar addini da kuma koyar da su ilimin zamani da kuma ilimin sana'a. Kada mu rinka haifar 'ya'ya muna sake su a titi. 'Ya'yan nan da muke gani amana ce, wallahi sai Allah ya tambaye mu akan su. Kuma in muka yi musu haka ba mu yi musu amana ba, domin ba mu yi musu irin tarbiyyar da mu aka yi mana ba. Ba mu yi musu irin tarbiyyar da mu aka yi mana ba. Ko shakka babu, tarbiyyar iyayen da tana da zafi, amma ita ce tarbiyya ta gaske. Ita take mai da mutum mutum, ita take mai da kai ka zama mutum. Tarbiyyar da za a nuna maka wahalar rayuwa, tarbiyyar da za a nuna maka juriya, tarbiyyar da za a nuna maka neman na kai, tarbiyyar da ba za a shagwaba ka ba. To duk wanda kaga ya zama wani a rayuwa, irin wannan tarbiyya aka yi masa. Amma tarbiyya irin ta zamani ta ƙarya, to ba ta mai da yaro ya zama ɗa na gari har ya zo ya bi iyayensa har su yi farin ciki da shi. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya gaya wa Banu Isra'ilawa, su ne Yahudawa, wanda a yau su ne madubin duniya a wajen waɗanda ba su san Allah ba. Duk abin da Yahudawa suka yi shine daidai, shi yake burge su. To saba wa iyaye da Yahudawa suke taka dokar Allah ce a cikin littafinsu na Attaura, domin har a Attaura Allah ya ce su bi iyayensu, shine wabil walidaini ihsana. Lokaci ya riga ya ja, dole mu tsaya akan wannan ayar. In Allah madaukin sarki ya kai mu mako mai zuwa sai mu tashi daga kanta. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.